الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin waɗannan réseaux sociaux, muna maku barka da yau da fatan an wayi gari lafiya. 'Yan uwa, yau saƙo ne nake da shi. Masu saurare na da masu kallo na, da Allah ina son wannan bidiyo in ya zo muku ku yi sharing kin shi, ku watsa shi, saboda me ya isa inda ake son ya isa. Saƙo ne zuwa ga shugabanninmu na CNSP, gwamnati mai albarka. Shugabanni masu albarka, Allah ya tsare mana su, ya tsare mana ƙasarmu gaba ɗaya. Saƙon da nake da shi, ban sani ba, a nan jiharmu ta Keta ne kawai adda kwai wannan abun, ko kuma dukkan Nijar. Idan ma dukkan Nijar ne, ina saƙo zuwa ga ainihin shugabanni masu albarka su yi ƙoƙari su gyara wannan wuri. In kuma jiharmu ce ta Keta adda wannan matsala, to shugabanni su sa baki su kula da wannan matsala da ke faruwa, wadda tana ci ma talakawa rai, tana damun talakawa. An rasa yadda za a yi, ba yadda za a yi. Wacce matsala ce wannan wadda nake magana a kanta? Matsala ce yau a nan jihar Keta. Idan aka samu barawo ko ɗan ta'adda ya far maka, ya so ya halaka ka, ka samu Allah ya taimake ka, kai ma ka ji masa. Idan aka zo aka kama wannan ɗan ta'adda, kai ma za a kama ka, a haɗa ku a fursuna guda ɗaya. Wannan ina magana ne na wannan jiha tamu ta Keta. Kuma abin da na sani da shi ne, ba jin labari ba ne. Shekaran jiya akwai wata mace tamu a nan kusan wato Ibohaman, ma'ana garin Tagrumt. Tana daji, wani ainihin wato ya zo mata wani sakare, wani barawo, sai tana daji da ‘ya'yanta, sai ta tambaye su da ruwa. Yanzu sai ta ce masa ga ruwa. Wurin ya zo ya sha ruwa sai ga telefon nata da na ‘yarta, sai ya kwashe kawai zai ɗauka. Diyarta yanzu ta zo ta hana telefon, sai kawai ya kawo sari, ya sare ta da adda ga hannu. Allah ya taimake ta wannan yariya, Allah ya ba ta zuciya, ita ma sai ta kama adda. Uwarta ta zo suka kama shi, suka ƙwace telefon kinsu, suka sassare shi su ma, iri yadda ya sare ta. To amma ba wannan ba ne, Allah ya taimaka, mata ne sun kashe, sun samu ainihin wato ji ma ɗan ta'adda iri yadda ya ji musu. Amma abun ciwo, abun baƙin ciki, aka zo aka kama wannan mace da ‘yarta, duka ana riƙe da su, ana riƙe da barawo. A wannan jiha ta Keta ake irin wannan. Wannan ba ɗaya ba ne, ba karin farko ba ne. Wannan kullum haka ake yi a nan, har ta kai idan mutum ya san da barawo ne ma ba zai zo ya shiga tashi ba. Ya san idan aka zo aka kama barawo, shi ma za a kama shi. Ya ku hukumominmu masu albarka, shugabanninmu masu albarka, gwamnatin CNSP, ku sa baki ga al'amarin Keta. Ku sa baki ga al'amari abin da ke faruwa a wannan jiha ta Keta. Babu adalci, babu justice a cikinta sam. Da an zo kawai da mai laihin da wanda aka yi ma laihin duk gaba ɗaya sai a kama. Ba ma mutum sai an bari ya yi jinyar wato abin da aka ji masa ba. Gaba ɗaya za a zo a riƙe shi kamar shi ne ɗan ta'adda. La haula wala quwwata illa billah. Ya ku gwamnatin CNSP, gwamnati mai albarka, muna kyautata muku zaton wannan al'amari za ku gyara shi. Allah ya sa saƙo ya kai gare ku, ku ɗauki wannan mataki, wanda wannan al'amari al'amari ne da ke ci ma talakawa tuwo a ƙwarya, yana damun su. Saboda haka muke isar da wannan saƙo zuwa gare ku. Allah ya sa ku gyara, Allah ya muku albarka, Allah ya tsare mana ƙasarmu. Irin waɗannan masu goyon bayan barayi da masu goyon bayan wato les malfaiteurs, suna goyon bayan su, ya Allah, ka tona musu asiri da su da ainihin barayin duka.
Gwamnatin CNSP, ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki. Wallahi, wallahi muna kyautata muku zaton wannan saƙo in ya kai gare ku, mun tabbata, muna da yaƙini za ku ɗauki matakin gyara wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.